Kuna ji dai daga bakin shi, magana dama bakin mai ita, ko in ce waƙa bakin mai ita an ce ta fi daɗi, amma ya tabbatar da cewa gobe za su yi taro na wayar da kan jama'a akan shi wannan Impact Crowd Technology, wato Crowd One,
Crowd One. A Post Office Conference Hall.
Post Office Conference Hall, nan ne za a yi wannan taro na wayar da kan jama'a. Sannan kuma ya ce kahin ka taho ka turo saƙo akan wata lamba da za a ba da, akan wannan lamba da nake gani nan ko?
Kuma in za ka zo goben, in kai da mutum ɗaya ne ka ce +1. In kai da mutum biyu ne ka ce +2. In kai da mutum biyar ne ka ce +10. Kuma wanda za su fara zuwa gobe, ina da wani kyauta ne na musamman wanda mutumin fari na 50 da za su zo.
Mutum 50 na
50 da za su zo. Ba wai za a zo a yi hayaniya na surutu ba. Za a zo ne mutane ne mutanen mutunci wanda suna so su saka hannun jari wanda zai taimaki rayuwarsu. First mutane 50 da za su zo gurin, ni ina da kyautan da zan yi musu.
To masu sauraro, kun dai jiya. Kun dai jiya. Mutum 50 na farko da za su zo wurin wannan taro, bayan kuma kun turo saƙon cewa za ku zo misali.
In mutum ɗaya ne ka rubuta sunanka.
In kai kaɗai ne ka rubuta suna ga wannan lamba da za mu ba da zuwa anjima kaɗan. Idan kai kaɗai ne ka rubuta sunanka. Idan kuma ku biyu za ku zo sai ka ce plus Plus one.
+1.
Idan ku uku ne fa?
Plus two Plus two, plus three, Plus four, haka nan.
Plus two. Na'am, to da kyau. To masu sauraro, kun dai ji. Honorable Solomon, bari in sake maida ka ga wata tambaya. Shin ina an hakwana zancewa the journey so far za a cewa ina muka ina kun ka kwana?
Yanzu Crowd One ta fara dai shekaran da ta shige. Da mutane less than one 500,000. Da aka zo shekara 2019, 2019 ko?
Sha tara, eh.
Da an fara dai mutane ba su kai miliyon 1 ba. A shekara ɗaya ma an breaking record. An samu mutum miliyon 1 zuwa Disamba ne na shiga na last year 2019.
Da kyau.
Da aka zo shekaran 2020, a cikin shekara ɗaya Crowd One ta hada member miliyon 23. Miliyon 23. To ai members sabagin wanda sun zo sun shiga kamfani a America ne, a Faransa ne, a Saudi Arabia ne.
Members, membobi nata.
To ai ma shi Crowd One din ma tana da headquarter ɗinta a Dubai ne. Sabakin wata mai zuwa nan ma mu je Dubai don akwai babban taron da za a yi a Dubai. To in kana tsoron wannan ba gane kan to gashi an kawo ta a Dubai. Office mana a Dubai, ka san Larabawa.
Na san.
Ka gane ai.
Eh.
So ai a kowa na zuwan Dubai, in baka zuwan Dubai kana da wani ciki suke zuwa Dubai. Kuma in Allah ya yarda cikin shekarar nan za a kai Crowd One a cryptocurrency. Waya abin da muke saka hannun jari yanzu zai koma kamar Bitcoin a cikin daga yanzu da kan dan kankanin lokaci. So Crowd One ta fara yanzu ta kai shekara 2 ba ta yi birgima ba ta ko blinking ba.
Ba ta yi ko rarawa ko tangarɗa.
Ba ta A'a. Ana biya, ana ci, ana cin umuri, ana morewa. Ana walwala, jama'a na more. So kar a zo gobe a ce ba gaya mana ba, mu ce mutanen kudu su suke kwashe kuɗin nan, an cuce mu. To gashi yanzu lokaci ta zo.
Bari in kaci hanzarin ka tun da ka shigo gidan rediyon Garkuwa FM, tabbas an faɗa masa kwata yanzu, ka gane. Amma dai masu sauraro, gaskiya ina ganin akwai ƙarin bayani sosai wanda kuke buƙata, wanda zan iya cewa kila sai in kun halarci wannan taro wanda za su wato gudanar gobe a ɗakin, wato a post office, conference hall ko?
Dalla dalla ma gobe za mu yi. Conference Hall 1.
Conference Hall 1 na post office.
Opposite GT Bank ba.
Opposite GT Bank, kamar Maiduguri Nation ko Yawa, eh, to da kyau.
Yau, Maiduguri Road.
To da kyau. To kun ji kuma lambar da za ku turo wannan sako ga wanda ke son ya taho, sun ka ce ya rubuta suna ne ya turo ga wannan lamba da za mu ba su a in kuma
Da manya da babba da yan masu aiki da masu zuwa makaranta da corpers da kowa ku fito.
Na'am, to in kuma ku biyu za ku to sai ku sa +1. In kuma ku uku ne +2, har kai kenan tiri Yawwa.
Eh, har ko 10. Amma dai a yi mana sako kar wani zo ita gurin bai gaya mana ba kawai kila ba kujera.
Ba a yi mai tanadi ba ke.
Aha.
Yawwa, eh, to gaskiya ne. To masu sauraro, lambar dai da za ku turo wannan sako naku idan kuna son ku taho wannan taro, 08065871798, 08065871798.
Let's switch to English, please, sir.
Kamar da ma kamar kafin koma English, kaga mutane kullum sai su ce a mutanen kudu su ne sun cuce mu. Ai mu ba banda ba mu iya ba, mun iya komai a cikin yanan gizo ma mun kware a cikin ta, amma kuma sai mu ce addini ta hana wannan, ta hana. A'a, mu fita tunda muna Facebook, muna komai. Gashi lokaci ya zo. Kuma ina son gaya wa mutane, duk wanda bai fita ya rabu da talauci ba, wallahi talauci ta ba ma baka kashi, ta ba ma iyayenka kashi, ta ba ma To kaga yanzu ga lokaci ya zo, kuma mun fita ne mu taimake mutane a wayar da kai.
Sai ma ya ba lambar mutum za ka ce.
Listeners in English, let me also come back to you. Tomorrow we're having a seminar tomorrow. By the grace of God, opposite GT Bank at Post Office, Conference Hall 1. And if you're coming tomorrow, let me know because we are going to deal with poverty tomorrow. We are going to naked poverty tomorrow. We are going to unveil the wickedness of poverty tomorrow, and we will show you how you have power in your hand and you don't know. You call me with the number, you will send me a message. If you're coming alone, write your name. If you're coming with somebody, write zero, write your name and +1 or +2, +10. Let us know so that we will make a reservation for you. The entry fee is free. Shiga wa wannan program gobe kyauta ne.
Kyauta.
Kyauta ne, ba wani abin da za a biya.
Da kyau.
Aha. The number you text me is 080 65 87 17 98. Let me repeat the number again. 080 65 87 17 98. And the most important thing is that, my brother,